Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. So bidiyon mu na yau mun kawo wani sabon platform ne wanda ake samun kuɗi a ciki. So amma wannan ya bambanta da waɗanda muka saba kawowa na TRX, wannan ba na TRX ba ne. So wannan platform ɗin dai na USDT ne wanda za ka riƙa mining a ciki free, sannan kuma za ka iya saka kuɗi ka yi mining ka samu kuɗi. So amma ba sai ka saka kuɗi ba, ba lallai ba ne za ka iya samun kuɗi ko da ba ka sa ba. So amma ka san dai in ka sa za ka fi samu. So kai tsaye za mu shiga cikin shirin ne mu je a fara, amma kafin nan ina tunatarwa, idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. So shi dai wannan platform ɗin sun buɗe shi ne sakamakon taimakawa mutanen da ba su da aikin yi kamar yadda suka faɗa, musamman waɗanda rikicin Rasha da kuma Ukraine ta shafa, so kamar dai yadda suka faɗa. So zan ajiye muku link na wannan website ɗin a description. Kana shiga zai kawo ka wannan gurin. Bayan ya buɗe maka wannan gurin, daga nan za ka kalli inda aka rubuta +90 ɗin nan, za ka zaɓa, za ka shiga ne ka zaɓi country code ɗin ƙasarka. So bayan ka zaɓi country code ɗin ƙasarka, sai ka zo ka saka number wayarka a nan. So amma ba za ka yi amfani da zero farko ba. So daga nan za ka saka password naka, sai ka maimaita password ɗin. So bayan ka gama saka wa'innan, sai ka gangara ƙasa. Kana gangarawa daga nan za ka ga inda aka rubuta "Please enter WhatsApp". So kai sai za ka rubuta WhatsApp number ka ne a nan. Bayan ka rubuta, za ka ga nan inda aka rubuta "Please select a secret question". So za ka shiga nan ɗin ka zaɓi secret question ɗinka, sai kuma ka zo ka rubuta amsa a nan. Bayan ka gama wa'innan gaba ɗaya, daga nan za ku kalli inda aka yi "I agree" da alaman box ɗin nan, kai tsaye za ka danna a kai. So bayan ka danna, daga nan ƙasa za ku kalli inda aka rubuta "Continue", sai ka danna a kai. So kana danna akan continue, kai tsaye zai kai ka cikin wannan website ɗin kamar yadda kuke gani. Ok, so bayan ya buɗe maka cikin website ɗin kamar haka, so wannan shine website ɗin nasu kamar yadda kuke gani, gashi nan. So za ka iya saka kuɗi, za kuma ka iya yin mining kyauta kamar yadda na faɗa. So kai tsaye abu na farko da za mu fara dubawa shine za mu zo nan ne inda aka rubuta VIP ɗin nan. So kai tsaye za ka danna a kai. Kana dannawa zai buɗe maka VIP ɗin kamar yadda kuke gani. VIP 1 gashi nan, USDT 32 ne za ka saka ka sayi mashin na mining. VIP 2 kuma USDT 148, sai kuma VIP 3 USDT 370 za ka saka, sai su baka mashin ɗin da za ka siya. Idan kana buƙatar ka siya, daga nan ƙasa za ga inda aka rubuta "Buy now", kai tsaye sai ka danna akan buy now, gashi nan. So bayan ka danna zai kai ka inda za ka je ka siya. So wannan na sama kuma VIP 0 USDT 0, so kai tsaye wannan shine na kyauta. So za mu fara yin bayani a kansa. Kai tsaye za ka zo nan inda aka rubuta my task ɗin nan. Bayan ka zo inda aka rubuta my task, kai tsaye zai buɗe maka kamar haka. Ok, so kamar yadda kuke gani, za su baka task guda biyar ne idan kana VIP 0. So bayan ka shigo, za ka zo ka kalli task ɗin a nan gaba ɗaya. So kai sai kowanne za ka danna masa nan inda aka rubuta receive ɗin nan, gashi nan. Daga nan za ka danna akan receive ɗin. Ok, so bayan ka gama daddanna receive ɗin nan gaba ɗaya, haka zalika idan VIP 1 ka siya, shi ma za ka zo kai ne kamar haka. Bayan ka zo kai kamar haka, zai kawo ma shi ma, sai ka daddanna receive ɗin nan. So kaga idan kana VIP 1, za su baka, wato za su baka task guda 10 ne zuwa 15, kowanne ɗaya kuma za su baka 0.15 USDT. So kai sai idan ka daddanna submit ɗin gaba ɗaya, so kai sai daga can sama za ka kalli inda aka ɗan yi wannan alaman inda arrow na ya nuna ɗin nan. So kai sai ka danna a kai kamar haka. Kana dannawa kamar haka zai buɗe maka wannan fiskar a nan.
Ok, so bayan ya buɗe maka wannan gurin, za ka kalli inda aka rubuta submit submit ɗin nan. So gashi nan, daga can ƙasa za ku kalli ya ɗan yi dishi dishi. So kai sai za ka danna ne akan task ɗin nan kamar haka. So bayan ka danna zai kai ka cikin Facebook, sai ya dawo da kai. So bayan ya dawo da kai, sai ka zo ka danna submit ɗin nan. Kana dannawa zai ɗan yi searching, zai rubuta maka success. So kai sai ka daddanna musu submit ɗin gaba ɗaya. Ok, so bayan ka gama daddanna submit ɗin, sai ka koma baya kamar haka. Bayan ka dawo, sai ka zo kan mine ɗin nan. So a nan ne za ka kalli iya kuɗin da ka samu a kowane rana. Idan ka zo nan gurin, nan ne inda za ka kalli iya abun da ka samu. So yanzu misali idan za ka yi recharging, so za ka zo nan inda aka rubuta VIP ɗin nan. Kana zuwa za ka danna akan VIP 1. Bayan ka danna akan VIP 1, daga can ƙasa za ka kalli buy now, sai ka danna akai kamar haka. So kana dannawa za su nuna maka confirm, sai ka danna confirm. So kana dannawa zai kawo ka wannan gurin. So bayan ya kawo ka wannan gurin, kai sai ka copy wannan address ɗin. Kana copywa, sai ka je ka shiga cikin wallet ɗinka, sai ka tura.
USDT guda 33. Idan ka tura 33, biyu zai shigo cikin website ɗin nan, ɗaya kuma za a ɗauka a matsayin charges. So daga nan shikenan, ka riga da ka sayi wannan mashin ɗin, za ka fara mining. So kai tsaye daga nan za ka rubuta amount ɗin USDT da kake da buƙata. So bayan ka rubuta, sai ka danna submit. So yanzu kai tsaye bari mu koma baya. Idan muka zo nan filin my ɗin nan, daga can ƙasa filin withdraw ɗin nan, yadda za ka cire kuɗi kenan. So kai sai idan ka danna a kai kamar haka, kana dannawa zai kawo ka nan gurin, sai ka danna withdraw. So amma bari mu ɗan koma yawa, suna bayani a nan, idan ka zo yin withdraw, ka tabbatar ka saka wallet address na TRC20, ka copy ka zo ka saka a cikin website ɗin nan saboda gudun matsala. Sannan kuma idan ka ciri kuɗin, za a tura maka shi ne a cikin 24 hours, okay? So bayan ka shiga, za ka danna confirm kamar haka. Kana dannawa nan USDT address ɗin nan, kana shiga za ka zo zai nuna maka inda za ka saka sunanka. Already ni na riga da na saka, shi yasa ya kawo min add USDT address ɗin nan. So kai idan ka shigo, za ka saka real name ɗinka. Bayan ka saka, sai ka danna akan add USDT. So bayan ka danna akan add USDT, sai ka koma cikin wallet ɗinka, ka copy USDT address ɗinka, sai ka zo ka yi pasting nashi a nan ƙasa, daga nan ƙasa. So kai sai daga nan kuma sai ka rubuta sunanka wanda ka saka kafin ka shigo nan. So bayan ka saka wayannan gaba ɗaya, sai ka danna add it now ɗin nan. Bayan ka yi adding na wannan wallet address ɗin, so kai tsaye idan ka zo cire kuɗinka, normal za a tura maka da shi direct cikin wallet ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba, cikin 24 hours zai shiga. So yanzu misali idan muka dawo wato nan ƙasa, idan ka gani za ka ga suna da application, sannan kuma ga online customer service ɗinsu, idan kana so za ka tuntuɓe su. Sannan daga nan shine gurin da za ka kalli task ɗinka da ka kammala gaba ɗayansu, a nan za ka gansu. So yanzu bari mu koma home page kamar yadda kuke gani. Bayan mun dawo home page kamar haka, so a nan shine home page ɗin farkon website ɗin kenan. Nan kuma shine gurin VIP. So kar ku manta, a nan ne za ka sayi VIP ɗinka, ko VIP 1 ko VIP 2 ko VIP 3. So VIP 1 gashi nan sun rubuta 32 USDT, sai kuma VIP 2 148 USDT. Sannan kuma idan ka sayi VIP 1 ɗin nan, so kai sai monthly income ɗinka zai zama 45 USDT a kowane wata kenan. Kaga kana da dala 45 idan ka sayi VIP 1. Sannan kuma order kuma USDT 0.15 shine per order da za su ba, akan kowane order ɗaya za a baka 0.15 US dollar. So sannan kuma za su baka order guda 15 ne a kowane rana. Monthly income shine zai bada $45 kenan. So idan ka gangara ka zo kan VIP 3 kuma, za ga USDT 370 USDT. So shi kuma a kowane order ɗaya za su baka 1.10 USDT. Monthly income ɗinka shine dala 660. So idan kana da buƙatan ka siya, kai sai za ka yi selecting akan kowane VIP kake so. Daga can kasa za ka kalli inda aka rubuta buy now, sai ka danna akan buy now. Okay, so sai mu dawo nan filin da aka rubuta my ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, na riga da na nuna muku yadda za ku yi withdraw na kuɗi a cikin wannan website ɗin, sannan kuma na nuna muku yadda ake saka kuɗi. Sannan kar ka manta, idan ka zo saka wallet address ɗinka, za ka saka wallet address ne wanda muka gani a can ɗazu na TRC20 ɗin nan. Kada ka manta, shi za ka saka domin gudun matsala. So idan kana so kuma, za ka iya gayyatan abokinka domin ya yi rijista, duk abin da ya saka shi ma kuma kaga kana da percentage ɗinka. Ok, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan kuma da fatan kun fahimta. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka akan wannan tasha tawa, ka taimaka ka danna min alaman subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Na gode, na gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a bidiyo na gaba.